Ga tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, alamra'atin sun shiga inda wata mata, wa bayna yadayha nawan, ko da sun ka zo gaban matan nan, matan nan ta yi zaune nan gaba gare ta, ta tara a ƙwallon dabino, shine nawan. Kun san ƙwallon dabino ko? Me ƙwallon dabino? Ɗan dabino, gurtsun nan na dabino, bayan an canye dabino mai daɗi, to ɗan nan wanda ake shirka dabino ya fito, shine nawa. To ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi Sa'ad ibn Abi Waqqas sun ka shiga inda wannan mata, sai sun ka iskan mata ta tara ƙwallon dabino gaba gare ta, aw hasan, ko kuma ta tara tsakkon kwani, tsakkuwa, tusabbihu bihi, tana tasbihi da shi. Yaya ake tasbihi da ƙwallon dabino? Inda duk ta yi tasbihi guda, subhanallah, sai ta ɗauko ta aji, subhanallah, ta ɗauko ta aji, subhanallah, ta ɗauko ta aji. Kaga sannan babu tasbaha. Ka san tasbaha daga baya ne ta faru ko? Zamanin manzo Allah babu tasbaha. Shi yasa wasu malamai ma ke ganin tasbaha bid'a ce. Wasu kuma suna ganin a duk da yake babu ta zamanin Annabi, amma ai ba wai an riƙa ta saboda ibada ba, an riƙa ta kawai saboda ta taimaka ma musulmi kada ya manci abin da yayi. Don haka wasu malamai sai sun kai sauƙi gare ta, kamar Jalaluddin Suyudi cikin littafinsa Alhawi lil Fatawa. Ya ce tasbaha ba ta da komi, amma dai mafi yawan malamai suna da ra'ayin cewa tasbaha ba ta da kyau, bid'a ce. Da mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tasbihi? Da yatsunsa. Wani na iya cewa to ai yatsu ba mu iya tasbihi da yatsu. In ka amshi albashi wa kidan ya masu? Kana iya kidan ya dubbai na albashi kuɗinka dubbai in an biya hakon gila, amma shi tasbihi kwara 100 baka iya yi, ba ma kwara 100, kwara 33 uku. To akwai wanda a kwara 100 ko? Babu wani tasbihi da an karoyato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da isnadi ingantacce wanda hadisin sa ya tabbata wanda ya wuce kwara 100. Duk sanda ka ji an ce koyi 113 ko 7,777 ko 30,000 ko dubu, wannan harka malaman tsibbuce kuɗi ake so a amsa a siyasa aka ba da lamba mai yawa a nuna ma aiki za a yi don su amshi kuɗi gare ka. 419 ne kawai. Amma duk tasbihin da an karwaito daga Annabi da isnadi ingantacce bai wuce kwara 100 ba. To kwara 100 an baka ya kidanya da hannunka. Yanzu ka da me ake tasbihi? Da hannu, kuma ko hannu hannun dama. Shi yasa yan kun saurari ƙasar ɗin jiya za ku ji kalma na faɗe ta da yawan kuma ba su san menene ba. Ni ce riƙa da hannun dama. Kun ji shi jiya muna wa'azi? Wani ne yake zaune na riƙe da tasbiha amma da hannun hagu. Sai nace mai riƙa da hannun dama, ba a tasbihi da hannun hagu. Hannun hagu na ƙazanta ne, in za ka ɗiban majina, in za a kamun ruwa da sauransu na ƙazanta. Amma duk abin da an na tsafta kamar cin abinci, tasbihi da tahmidi da hailala takabiri, su ko da hannun dama ake, ba a yi da hagu. Za a ga wasu na haka, in sun ka kidan ya da dama su kidan ya da hagu. Kuskure ne yin tasbihi da hannun hagu. Ina fatar kun fahimta. Da hannun dama hadisi na cikin Abu Dawud da za mu cin mai cikin karatunmu na Abu Dawud insha Allah ta'ala. Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya qidu tasbiha bi yaminihi. Annabi ya zan yana kulla tasbihi da hannunsa na dama, don haka da dama ake kullawa. To kaga in ka lura kowane yatsa yana da yanka uku. Kaga Allah ya mana yanke yanken nan saboda mu ji daɗin tasbihi. Ba cewa an kai tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33 ko? To yatsa nawa aga hannu? Yatsa biyar. Kowane yatsa yana da yanka uku. Uku sau biyar, 15 kenan ko? To in kana iya, in ka tai sama sai ka dawo ƙasa. Ka kai shidda. Misali subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kaga kai uku, sai ka dawo subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kaga da wannan yatsa kai shidda. Wanga shi ma kai shidda. Wanga kai shidda, wanga kai shidda, kai shidda. Nawa kenan? 30. Uku ɗaya za ka kawa, shikenan ka gama.
In ma 100 za ka yi kamar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce ayi 100 da safe, 100 da marece. In 100 za ka yi, in ka yi, in ka tai sama ka dawo ƙasa, ka yi kewaya guda 30 ko? Sai ka koma wasu 30, 60, sai ka koma wasu 30 na uku, 90 kenan, 10 ɗaya za ka ƙarawa, shikenan ka yi 100. Don haka ba sai ka riƙa tasbaha, shi yasa kaga mu ba mu riƙon tasbaha. Dubbai ban san iyaka kuɗin da na riƙa ba, na riƙa miliyoyi kuma ni ƙidan yasu. Ashe ban san wanda za a yi ƙidan ƙwara 100 su gagare ni ba. Eh? Duk wanda ka ba 50,000 yanzu bai bi ko taimakon kowa a ƙidan ya mai, yana ƙidan yasu. 50,000, 100,000, miliyan guda. Shige cikin ɗaki ya ƙidan ya abi ne, amma wai ƙwara 100 abba ya ƙidan ya sai ya riƙa ta zuwa. To Allah shiryar da mu. A taƙaice dai in kun go sun riƙa tasbaha kada ku tsananta musu, akwai malaman da ya sauƙi ga riƙon tasbaha, amma dai abin da yake mafifici shine a yi da abin da annabi ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tasbihi da yatsunsa, kuma yatsun dama banda na hauni. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. To ina yake? To shine Sa'ad ibn Abi Waqqas yake gaya ma diyarsa Aisha, ya ce annahu dakhala ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya shiga tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, alamra ata inda wata mata, wa bayna yadaiha, gaba gare ta nawan ta tara ƙwallon dabino, ƙwallayen dabino masu yawa, aw hasan ko ta tara tsakkuwa, tusabbihu bihi, tana tasbihi da shi. Inda ta yi tasbihi ta ɗauka guda ta sa, inda ta yi tasbihi ta ɗauka guda ta sa. Ina fatar kun fahimta. Wannan yana daga cikin hadisan da suka kafawa hujja na riƙon tasbih. To ai ga wata nan annabi ya iska mata tana kidan yawa da ƙwallon dabino koko da tsakuwa. Da ya inganta da sun samu hujja. Sai mu ce su ma su samu ƙwallon dabino su rinka kidan yawa, ba sai sun yi tasbiha mai zare ba. Tunda ita kaga ba shirya su ta yi matsayin tasbiha ba ko? Iyaka ta aje su inda ta tasbihi ta kada guda. To amma hadisin bai inganta ba. So kaga yin hujja da abin da bai inganta ba wannan wani abu ne kuma daban. To Allah ya shirya da mu. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, ukhbiruki, zan baki labari bima huwa aisaru alaiki, da abin da yafi miki sauƙi min hadha daga.